Da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa sabbin shugabanni suna da ɗabi'u irin naka, wala da an zauna lafiya. Irin wannan abin shi muka rasa, shi yasa ake ta shiga masifa, in an fita wannan a shiga wannan, in an fita wannan a shiga wannan. Kowa ya sani cewa kun yi iyayenku, musamman kai yadda ka yi ƙoƙarin kawar da matsalar addini a jihar Plateau. Abu ne wanda yake a bayyane ba a ɓoye ba. Duk wanda ke kunna fitina a Plateau an san shi. Duk kuma mai son zaman lafiya a Plateau an san shi. Duk mai kunna fitina a Najeriya an san shi. Duk mai son tada fitina a Najeriya an san shi. Saboda haka muna ƙara roƙonku, wannan amanar da Allah ya ɗora a kanku, yau Allah ya ɗauki jagorancin wannan jam'iyyar na ƙasa gaba ɗaya ya danka a hannunka. To Allah zai tambaye ka the day of judgment, ya kai wannan jagorancin. Idan ka sauke haƙƙin da Allah ya baka, ka huta. Mun ga wa'azi iri daban-daban, wasu sun yi mulki, yau sun gama mulki lafiyar su lau, hankalin su kwance saboda ba su cutar da kowa ba. Wasu kuma suna cikin gwamnatin amma Allah ya cire musu nutsuwa da kwanciyar hankali saboda zuciyarsu ba kyau. Muna roƙon Allah ya ƙara haɗa.